Assalamu alaikum, barkan ku da zuwa tasha tamu ta Kaita Online Tech, inda muke kawo muku duk sabuwar ci gaba ta fannin technology ta da online businesses. Idan wannan shine farkon zuwan tasha tamu, kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun bidiyon mu da zarar mun ɗora. Mun gode. Kamar yadda kuke gani, wannan wata sabuwar miner ce mai kyau, wadda kuma wannan miner ɗin insha Allah za a samu alkhairi ita sosai. Amma akwai abubuwan da nake so mutane su duba a kan wannan miner ɗin. Kamar yadda kuka sani, a Satoshi ko da muka yi mining, akwai irin wannan my hash ɗin, wato za ku ga cewa suna baka. Sannan kuma akwai wannan all blocks ɗin da ke gare su, su kenan a can gaba ɗaya. Sannan in ka taho a ya za kai, bayan ya riga ya gama mining automatic, a nan za ka rinka taɓawa domin ka receiving na abin da ka samu a wannan ranar. In ka taho ƙasa nan wurin, za ka ga cewa akwai block/node parameters, akwai block rewards, akwai status, time. So inda za ka ga options ɗinka kuma, za ka taɓa nan wurin. Kana taɓa nan wurin kawai za ka ga options ɗinka, wanda kuma wannan mining ne mai kyau, wanda za ka ga cewa ga informations ɗin shi ne shi ma kala-kala, wanda idan ma kana da buƙatar ka tsaya karanta duk wani informations ɗin su, za ka iya ka tsaya karanta wannan wurin. So amma dai a hanya biyu ce kaɗai ake bi wanda za a yi a registration na wannan platform ɗin. Hanya ta farko ita ce ko dai ka shiga cikin Telegram channel namu, kamar yadda kuke ganin shi na haka, Kaita Online Tech. Idan ma baka da shi, a cikin ƙasan wannan bidiyon idan muka gama ta, za mu sanya link ɗin, za ka taɓa. Sannan kuma idan ka shiga, za ga cewa gashi nan mun sanya a nan wurin. Wannan shine link ɗin da za ka danna. In ka danna wannan link ɗin, zai kai ka a wato site nasu. So matsalan da ake samu a site nasu, site nasu yana da nauyi sosai. Ko da ka shigo nan wurin, ka sa email address ɗinka da komi da komi, kawai zai tsaya na ta loading ne. Idan kuma ka ci sa'a ya wuce, shikenan. So anan zaka sa email address ɗinka, nan zaka zaɓi password. Password ɗin zaka zaɓa, alal misali kana iya ka sanya a 1 2 3, sai ka samu wasu kalmomi kuma alphabet ka sanya. So idan ka sanya 1 2 3, ka samu wasu alphabet ka sanya, insha Allahu kuma ka sanya wannan referral code ɗin namu, to kawai sai ka danna sign up. Da ka danna sign up, insha Allahu zai buɗe maka, sai ya baka damar ka je ka downloading application. So idan kuma wannan bai bana nan kan website, abin da za ka yi sai dai dole ka taho nan ƙasa a cikin kuma Kaita Online Tech Telegram channel namu. Gashi nan wurin mun aje link din, kawai da ka zo dannawa za ka yi. So da alamun wannan ya fi sauƙi, da ka tashi kawai dannawa za ka yi. Kana dannawa kan link din, kai tsaye zai kai ka a cikin wato inda za ka downloading application din. Da kana dannawa kan link din, kawai zai baka damar kai ta fara downloading application din. Ya danganta da kalar wayarka. Idan dama ka buɗe permission wanda zai buɗe domin ya ci gaba da downloading, so kawai zai ci gaba. In baka buɗe permission ba kuma, zai kai ka inda zaka buɗe permission. Kana fara downloading, da ya gama downloading, ga yanda zaka yi creating account ɗinka ba tare da wani ɓata lokaci ba. A yawa, kamar yadda kuke gani, bayan ka yi downloading application ɗin, ya sauka a cikin wayarka. So abin da za ka yi a nan wurin, za ka ga ya kawo maka kawai kamar login. Abin da za ka yi, sai ka taɓa wannan wurin create account. Kana taɓa create account, kamar yadda kuke gani haka, za ka ga buɗe maka nan. A nan zai ce ka zaɓi email address ɗin da kake so, nan ka zaɓi password. So email address ɗin nan, ka tabbatar da ka sa email wanda za a iya tura maka sako cikin shi da sauransu. Wasu sun yi mistake a lokacin da muka yi Satoshi, ko wasu sun je sun yi mistake, sun sanya email address wanda kuma ba za a iya tura masa sako ba, ko kuma ko da an tura masa sako sun yi losing ɗin shi, sun rasa shi. So gaskiya wannan ba ƙaramin kuskure ba ne. So kamar alal misali, ni anan kawai zan sanya nawa a email address ɗin, Kaita Online Tech. A nan wurin zan zaɓi password ɗina da nake so. So kamar yadda kuke gani, na zaɓi password ɗina da nake so. A wannan kuma wurin invitation code ɗin nan, wannan code ɗin da kuke ganin a saman screen, shi zaka ɗauko ka sa wannan wurin invitation code. Kana sanya wannan wurin, kana sa invitation code ɗin nan, kawai sai ka danna wannan wurin create account. So da kai wannan, kawai sai ka danna create account. Nan wurin ka tabbatar da wannan wato referral code ɗin da muka sanya akan screen, shi zaka sanya a cikin wannan wurin. So da ka sanya shi, sai kuma ka zo ka taɓa wannan wurin create an account. Kana taɓa create an account, zaka ɗan bashi lokaci haka, zai tambaye ka ka bashi permission. Kana bashi permission, zaka ɗan jira shi. So mutane da dama na san password zai ba su wahala. Password wanda zaka sanya, dole ka sanya password ɗinka wanda ya kasance akwai letters, akwai kuma wato character. So alal misali, kamar a ce kana so ka sa password kuma zaka iya sanya kawai guda shida ne. Alal misali, kana so ka sa password, ko dai ka dan sanya sunanka, idan bai kai shida ba ka dan samu wata yan letter ka sanya, ko kuma dai ka san yadda zaka haɗa password dai guda shida wanda akwai letters sannan kuma akwai alphabet, wanda kuma bai wuce guda shida ba. So wannan kenan.
So kana yin wannan, kana danna ka sa password ɗinka daidai, zai nuno maka "registration successful". Da nuna maka "registration successful", kawai zai buɗe maka nan wurin. Mi za ka yi? Idan kun kalla yanayin feature ɗin shi, ko dawo ko kuma in ce ko Satoshi da aka yi mining, shi ma wannan ya ɗauki wasu 'yan feature alamu daga gare shi. Za ga cewa a nan wurin gashi nan wurin my hash. In ka taho nan wurin kuma za ga cewa ga blocks, sannan kuma akwai kyautar da za su yi idan kai sauri kai samu mutane suka zo suka registration ta ƙarƙashin ka. So akwai kyautar da za su ba da. So yanzu na kawai abin za ka yi, automatic mining yake yi. Kawai sai ka zo ka danna wannan wurin receive. Idan ka danna receive nan wurin, za ka ga cewa there is no block to claim, bai kai ga yayi mining din komai da komai ba. So wannan kenan. So kai tsaye yanzu, alal misali a ce kana so a ka ɗauki referral code ɗinka. Idan ka zo nan ka taɓa nan, a kamar yadda kuke gani can sama, za ka ga wani wuri nan haka, za ka zo ka taɓa shi nan. Kana taɓa shi, za ka ga cewa ga shi nan wurin invite miners, ga wallet, ga about, ga notification, ga settings. So za ka caccanza abubuwan da kake so kala kala. Idan ka shiga wannan my miner din, za ka ga cewa yanayin miner ɗinka ne da yanayin mutanen da ke ƙarƙashin ka. Idan ka taho a sorry, idan ka zo ka taɓa wurin wallet, za ka ga cewa nan kuma, bari in koma, in ka taɓa wallet, za ka ga cewa shi kuma zai kawo ka nan homepage ɗinka ne da komai da komai. Idan ka zo nan wurin kuma, alal misali ka taɓa about, nan kuma za ka ga information akan wannan platform ɗin ko kuma akan wannan miner ɗin. Idan ka zo ka taɓa settings kuma, za ka ga cewa informations ne kala-kala. Za ka iya kai modifying name ɗinka, za ka iya canza password, za ka iya kai ka gyara email address ɗinka, za ka iya kuma ga sunan dai settings ne kala-kala wa'anda kowane za ka iya shiga kai. A nan wurin kala misali za ka ga cewa gashi nan wurin wani CD da wani code haka. So in kana so kawai kana iya ka cire shi haka. Idan ka cire shi, sai ka gyara shi kawai da username ɗinka. Alal misali ni in sanya Kaita Online Tech, sorry, zan sa shi Kaita Online Tech kawai, sai in danna confirm. Ina nan kuma za ga ce mun "the name contain 2 to 12 character". So za ga cewa akwai daidai abin da za ka iya sanya characters. So iya characters za ka iya sanya 2 ko 12. So alal misali kawai ina iya in ƙara ragewa in bashi Kaita Online. Idan na bashi Kaita Online kawai na sanya confirm, za ku ga cewa modify successful. So na riga na yi modifying username ɗina, kuma ko shi zan iya dawo an ƙara modifying ɗin shi. Shi kuma na wurin aikin shi, ko ka maida shi night mode ko kuma ka maida shi day mode. Nan kuma wurin password ne. In kana so ka canza password ɗinka, za su to ka sanya original password ɗinka wanda ka sa da farko, kafin nan sai ka iya canza wani. Nan wurin kuma wurin email address ne. To ni dama na riga na sa email address ina. In ina so in yi binding ɗin shi, kawai sai dai in zo in taɓa wannan wurin a wato get code, sai in danna confirm. So in kai wannan, kamar irin ka a ce kayi saving password ɗinka ne, sorry, kayi saving email address ɗinka ne a wurin ba tare da ɓata lokaci ba. Nan kuma za ka cewa gashi nan note ne da sauransu dai. So a wurin settings kenan. So kai tsaye dai abin da kai zai fi maka amfani a nan, idan ka shigo kawai sai ka taɓa wannan wurin invite miners. Kana taɓa invite miners kamar haka, kai tsaye sai ka zo ka kwashe wannan link ɗin, ka danna a copy link. Kana danna copy link, za ku ga gaskiya kusan abubuwan shi irin na wato Satoshi ko ne. Ko kuma kawai ka taɓa wannan wurin poster. Kana taɓa poster, ka ɗan bashi lokaci, zai buɗe maka poster. Sai ka kwaɗauki wannan poster ɗin, kana iya zuwa kai sharing ɗinta wa mutanenka domin su fahimta kuma su gaya ake yi. So poster ɗin ya riga ya saving a cikin abin ɗina. So wannan shine hanyar da zaka bi domin ka ɗauki link ɗinka ka je ka sharing ɗin shi, saboda duk wanda ya gani kai ma zai join ta ƙarƙashin ka. So hanya biyu ce dama zaka yi amfani da ita. Hanya ta ɗaya, ko dai ka danna kan link ɗin da muka aje a cikin Telegram namu, ko kuma ka shiga cikin Telegram namu ka sabke application ɗin cikin wayarka, sai ka yi a registration. Domin sabke application ɗin cikin wayarka ya fi sauƙi bisa ga a ce ka danna link ɗin, saboda link ɗin mutane da yawa suna ta danna, za ka ga cewa yana ɗan yin slow. So insha Allahu a nan za mu tsaya da wannan bidiyon. Idan wannan shine farkon zuwan ka tamu, kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun bidiyon mu da zarar mun ɗora. Mun gode.